Nawa ne matanmu suke wa mazajensu addu'a? Nawa ne? Wata in zai fita aje Allah sa da ya samo mana kuɗin cefa ne, kada a dawo mana irin na jiya. Tun kafin ya fita kin masa mugun baki. Saboda haka kila in ya fitan Allah bai bashi. Saboda haka bakin kin yana da kyau, dan ke ma zaki ci. Yayin da ya kawo cin da zaki lada Allah zai bashi. Saboda haka ki kiyaye wannan, kuma ki sa wannan a gaba, ki sanya shi a cikin tunaninki. Tunda kin zo kin ji a wannan makarantar, daga yau ya zama hujja a kanki. Idan baki yi abin da Allah ya ce ba, to ki sani Allah madaukakin sarki zai kama ki. Sannan bayan wannan, bayan an gyara gida, bayan an gyara jiki, bayan an gyara bayan gida, an gyara gurin kwanciya, to a gyara tuwo ma. Kar ki ce diya da ma na yi ko ni dai koya ma zan tiƙa, shi ma bari in yi haka nan ya tiƙa. Ba a yi. Ki yi abinci mai kyau, zaƙaƙa abinci da daɗaɗa shi da kyautata shi yakan sanya mace ta zama ƙaunatacciya a gurin miji. Wallahi akwai wani mutum da ya zo ke gaya min, abokina ne, ya ce min Allah ga ta mana ce matan nan ta dame ni, wato bakar magana yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, da na shigo gida har gaba na faɗuwa yake. Ya ce to ai sai a yi ƙoƙarin gyarawa, a yi haƙuri da juna. Ya ce ai zan yi haƙuri da ita dole. Na ce me ya faru? Ya ce ai ta iya abinci, saboda iya tuwo kawai. Ina fatan kun.